وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأثره موجودا، لا الذي حصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهيبه دا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Manya-manyan malamai, manyan shekinai, manyan malamai, alƙalai na wannan musabaka mai albarka, kwamandan mata ta Hizba, sauran mahalarta, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, ni ba don uzuri da yake a gabana ba, na so zama har zuwa ƙarshen wannan majalisi don muhimmancin da majalisin yake da shi da kuma ni irin ƙayin da majalisin ya bani. Na zauna a hukumar aiki ta tace fina-finai a CTV, ina gani a hukumar talabijin yadda ake musabakan nan. Amma in ba ɗan rihasal da ake shiryawa a wajen duka da makamantansu ba, ba a taɓa a shirya irin wannan musabakar a yi ta in zo physical haka, wato mu shafa ta ganta da ido ba. Haza li awwali marra na ga irin wannan, kuma alhamdulillah abin ya ƙayatar da ni. Kuma da al'umma sun san abin da yake cikin wannan al'amari na muhimmanci na sanin shama'ilu da siyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk mutanen unguwar nan sun zo da su za a yi. Wallahi mutane suna cikin babban kishirwa akan su san wane ne manzon su. Kuma Maliku yana cewa menene amfanin wanzuwar al'umma bata san manzanta ba? Wa ma baqa'ul umma wa hiya la ta'rifu nabiyaha ma baqa'uha idan ba ta da wani amfani ai. Duk ayoyin da suke bayani a Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Idan baka san sunna ba, ina za ka yi ta'assi da manzon Allah? Ta'assi ba zai yiwu ba da annabi. Ta'assi dole labudda ya zama cewa ka san shi. In baka san shi ba, ta yaya za ka yi koyi da shi? Sanin annabi shine a gaba. Duk wannan labarin da Qur'ani yake ba mu da irin yaban da yake manzon Allah, Allah yana cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi kana kan tadodi managarta. Idan ba a karanta sira ba, ya za a yi a san wannan tadodi? Don haka wannan karatun sira ƙashin bayan addini ne, ba wai labarin annabi ba, har na ƴan uwansa annabawa tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa. Allah subhanahu wata'ala sai da ya ɗauko ƙisoshin su ɗaya bayan ɗaya ba mu a cikin Ƙur'ani. Yace wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka. Wannan kisoshi duk an tabawa manzon Allah su da al'umman manzon Allah don su samu nutsuwa. Idan akwai nutsuwa a cikin kissar wani daga annabawa, to yaya ake kallon nutsuwar da za ta zama a cikin kissoshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu nan bayanin Ɗa'ifa ake, me ya sami annabi a Ɗa'ifa, me suka yi masa, bayan sun masa abin da suka yi masa, shi kuma wani irin mataki ya ɗauka? Wannan yana nuna maka rahmaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi sirrin manzon Allah ban san wani abin da bayan ibada da ya kai ta muhimmanci ba, ko ibada ma sai an yi koyi da shi. Shi yasa wani babban aiki da malam ya, ban sani ba akwai littattafan sira da aka rubuta su da Hausa aka fassara su. Ya kamata malamai su fassara sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Hausa, yadda zai sauƙaƙa ga dukkan ɗaukacin ɗalibai. Duk abin da mutum yake so ya sani, ga firasa nan. Da kana son ka san wani abu da ya shafi manzon Allah, kana duba wannan firasan sai ka koma nan. Irin wannan tambaye-tambayen da ake an yi su a gidan rediyo. Ina cikin mota na ji wata tambaya, ni ma sai da na koma na tambayi littafi muka taɓa gishiri da shi. Na ce kaga abin nan da ake wa 'yan ƙananan yara, akwai abin da ilimi ne babban aka taɓo shi, kai ma sai ka taɓa wani abu, ba ƙanƙanin abu ne. Saboda haka mutane wallahi muhimmantu wajen sanin duk wani dukkan nan da ake tun daga Rabi'ul Awwal zuwa yanzu, ake mutane su san waye manzon Allah.
Malam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi rubutu, ya rubuta wani littafi. Ni dai a ƙasar Hausa, ba wai dan malam ne ya rubuta ba, ban taɓa ganin littafin da ya yi bayanin manzon Allah irin wannan ba. A ƙasar Hausa ƙaɗibatan ban taɓa gani ba. Tun daga rubutun Shehu Ɗan Fodiyo zuwa yanzu, littafi da ya ƙunshi ya tattarar da bayanin manzon Allah min alifihi ila ya'ihi, ban ga kamansa ba. Shine littafin Nafatul Miskiya, wanda malam ya kira shi da Alfiyatu Siyar. Alfiyatu Siyar, wannan alfiya baiti 1000 ne cif malam ya yi su. Ya yi su da maganganu mafi zurfi na malaman sira da na tarihi. Baiti 1000 ne a ciki. Wannan littafin na yi shi a gaban malam, na kusa sauke shi malam ake wafati. Mun karanta wa Shehu Alawi Almaliki na Saudiya, wanda Allah ya masa wafati. Muna biya baiti uku, daga buzunsa sai ya sauka, ya ce wannan littafin na waye? Malam ya yi zarangwana sosai a ciki, bayanin annabi tun daga haifar annabi, shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, har zuwa shekara ta 63. In ka karanta alfiya, da an ce ma shekara ta ɗaya mai aka yi, za ka yi bayani. Shekara ta biyu mai aka yi, har zuwa shekara 40 da aka bawa annabi annabta. To za ka bayanin mai annabi ya tun daga shekara ta ɗaya zuwa ta 40. Shekara 13 annabi a Maka, za ka bayanin me ya faru a shekara ta 41 har zuwa ta 53. Kaga shekara 13 annabi da wahayi a Makka kenan. Shekara 10 da ya yi da wahayi a Madina, in ka haɗa da 13 ta Makka, ya koma shekara 23. Annabi ya shekara 23 a gwagwarmayar wahayi, shekara 40 babu wahayi. To kowace shekara, kowane wata sai da ake bayanin mai manzan Allah yi. To gaskiya irin wannan littattafan suna da kyau a ce an fassara su da Hausa, harshen mu na Hausa, don mutane su amfana da shi irin yadda ya kamata. Mutanen Pakistan, India, wato mutanen Urdun dai gaba ɗaya masu lahajar Urdaniya, da mutanen Turkiya, duk wani abin da ka sani na addini da Hausarsu ake musu. Duk sitti sahihin ɗin nan akwai su, ba ma sai an kawo hadisan ba, su kansa hadisan kawai da Hausarsu ake kawo su. Saboda haka za ka ga malami, hanshakin malami, amma bai iya fahim na Larabci ba, amma komai na addini ya sani. To mu nan wato harshe yana zama wani tsani da yake zama da baibayin da yake da baibaye mutane da dama wajen sanin abubuwa a cikin sauƙi. Yan tafsirin Ƙur'anin nan da an fassara shi da Hausa, da ka je ka duba duk ayar da kake so za ga ma'ana ta. Hadisan nan duk da Hausa za ka dinga karantawa. Sirar nan in aka fassara ta da Hausa, da Hausa sai ka ga kowa ya iya. Kuma shi yasa malaman mu suka yi a waƙe da Hausa ma, aka yi wasu sun yi waƙe-waƙe na sirar ta manzon Allah. To Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya saka wannan wato cibiya da alkhairi wajen wannan kyakkyawan hange nata na ganin ta daga martaban manzon Allah. Ba shakka yanda malamin yake bayani, idan mutane ba ku bar su sun san annabi ba, to za su san wani annabi. Sanin wani annabi ko ba a san annabi ba ta waya ce. Kamar mutum ne mai aiki, zafafaffe a aiki, in baka shata masa aiki ba, shi sai ya shata wa kansa. To saboda haka waɗannan matasa namu, idan ba mu koya musu sirar annabi ba, za su san Ronaldo, za ka ji ana musu da su akan Okocha, za ka ji ana cewa ya sunan yanzu wanda ya fi iyawa na bal ɗin nan da yan fim ɗin nan, za ka ji ana cewa kaza. To ai za ka ji ana cewa, ni wasu ka zo ƙofar gidana ina gwale, sannan suna ta musu wai shi kaza, shi kaza, shi kaza. Da na fito da yake cewa wane me ya haɗa shi da wani, wai ai shi kaza ɗin, wai shi Manchester ne, wai shi Liverpool ne. Na ce to ni da ya faɗa sai na ce ai waɗannan unguwoyi ne a Turai. Na yi wata 6 a Manchester da Liverpool, amma ni ban san wani abu na ban da ake faɗa ba. Kawai dai na san akwai stadium a Manchester, ga ta za ka ga da daddare an kunna fitila ana ban in ka wuce ta wajen. Akwai stadium a Liverpool su ma in ka zo wucewa. Wannan unguwannin a cikin Ingila suna da stadium. To ashe wai manyan manyan wasu 'yan bal ne ake ce musu Manchester ɗin.
Kuma ake ce musu Liverpool ɗin unguwanni ne. Akwai wani abu da gani a Ingila ana nuna shi kamar kwai, wani gini da aka yi haka nan ne Liverpool ɗin. Wai wannan abin ne sun riƙe Liverpool, amma ban san a ina aka haifi annabi ba, ban san ina aka so tafiya hijira ba, ban san ina ne hijira ta biyu ba, wa ya jagoranci hijira ta ɗaya, duk ban sani ba. A wanda suka tafi hijira ta ɗaya, waye su waye ba su dawo ba, daga nan sai dai Madina suka wuce, duk ya kamata kowa ya sani. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan lajina, Allah ya ƙara buɗa mata ƙirji, wannan ɗalibai Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya cika kirazanmu da sanin sira da shama'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah maimaita.
Rashin.